Bismillahirrahmanirrahim. Izzata, babi na 26. Tahir ne zaune yake a gefen gadonsa, ganin Kamal bai ɗau wayar ba ya sa ya shiga gallery ɗin wayarsa. Ya fiddo hoton Bilkisu wanda kyamaraman ya tuttura musu na bikin Kamal. Ya soma kallo wanda hakan ya zame masa tamkar jiki. 'Yar matashiyar budurwar ce ta shigo ɗakin hannunta ɗauke da plate da lemon Chivita da glass cup, tana sanye da riga doguwa mai igiyar ɗaurewa a bayan. Har ta ijiye lemon bai sani ba. Kai tsaye a kan shi tana kallon yadda yake duba hoton Bilkisu yana zooming fuskarsa ɗauke da ƙayataccen murmushi. Ya Tahir, ana nan ana sana'ar ne? Ta yi magana cikin sigar tsokana. Haɗe rai yayi ya kife wayar. Ke ina wasa da ke ne? Turo baki ta yi, ka yi haƙuri. Umma ta shigo ta ce yana sana'ar ko? Suka kwashe da dariya. Yaushe za ka je wajen 'yar ku sasanta domin na matsu da a kawo min suruka gidan nan. Na gaji, kaga shikenan Aira ta yi anti ko? Murmushi Tahir ya ce gobe Kaduna zan yi. Juyawa ya misalin ƙarfe 12 na dare. Bacci ya gagare sa ga zazzaɓi mai zafi da ya rufe sa, minti-minti yake ja numfashi ya sauke ajiyar zuciya. Gajiya ya janyo wayarsa ya buɗe, ya yi tozali da message ɗin Tahir kamar haka. Hi man, I have been calling you since last week. Baka picking. Albishir zan yi maka da ina so mu haɗa zumunci, soyayyar 'yar uwarka Bilkisu ta hana ni sakat ko bacci bana yi, shine nake kiran ka. Ka fara nema min aure kafin in zo, amma daɗin amarci ya sa baka ɗaukan call. Insha Allahu gobe zan zo Kaduna. Ina fatan za ka yi min rakiya. Ko kafin Kamal ya gama karantawa gumi ya jiƙa sa karaf. Turo ƙofar ɗakin aka yi, cikin duhu yake kallon jikinta. Rabin ta tsirara ta shigo tana gantsarewa. Wani baƙin ciki ne ya lulluɓe sa kamar ya tashi ya shaƙe ta. Zara ce ya san abin da ya kawo ta domin yana kallon haɗe-haɗen da ta sha ɗazun. Cikin wata iriyar murya mai kama da maye ta furta, "Hubby, ba ka yi bacci ba kake zaune a tsakiyar gado? What's wrong?" Tana maganar ne tana hayowa gadon ta ƙarasa kusa da shi tana goga jikinta a nasa. Ta yi miƙa ta gantsaro jikinta ta goga masa. Ina tambayar ka kayi shiru. Na ce ba ka yi bacci ba ne? Mm, kawai ya iya cewa cike da baƙin ciki. Ta ƙara matsowa dab da shi yana jiyo sautin numfashinta. Ta ce, "Hubby, I can't sleep, why? Sai juyi nake ina buƙatar ka, please." Ta yi ta miƙa ta kai masa runguma. Me ke damuna? Yaushe rabon da ka bani haƙƙina na aure? Haushinta ya ƙara lulluɓe sa kamar ya shaƙe ta, amma sanin akwai jiƙaƙƙiya tsakaninsu ya sa ya kamo hannunta ya kai wuyansa. Wani zafi rau ta ji sannan cikin wata irin murya ya marairaice. Zara, bani da lafiya, ki yi haƙuri ki taimake ni. Zazzaɓi nake ji kin ji? Bani da ƙarfin haka. Wani ƙululun baƙin ciki ya tokare mata wuya. Cikin sauri ya yi shirinsa da safe, kasancewar weekend ne, ya sa Zara ke kallonsa da mamaki. Ina za ka je ne haka kake sauri? Bai ko kalle ta ba ya ci gaba da shirinsa, sai da ta ƙara tambayarsa cikin ƙosawa ya furta, HOD meetings gare mu, dole in je. Taɓe baki ta yi ta ci gaba da breakfast. Shi kuwa Kamal baya so Tahir ya same su a gida, ya sa yake wannan saurin. Rabonsa da gidan har ya manta, inda suka saba haɗuwa da Bilkisu ya je, yana buɗewa idonsa ya yi tozali da baƙin ɗankwalinta da ranar da ta zo ƙarshe ta bar shi ɗakin ya yi datti sosai. Da sauri ya ƙarasa ya ɗauki ɗankwalin. Kamar sabon mahaukaci hannunsa riƙe da ɗankwalin ya shiga bedroom ya tsaya, gizo take masa a ido. Rintse idonsa ya ƙarasa ya faɗa kan gado ya ci gaba da kuka wiwi ya rungume fulo tsam. Shigowar TJ gidan har gaban Momi ta kai sa a matsayin yayanta ya gaida Momi sannan suka nufi sashen Zara. Shiga ta zare hijabi ta bayyana tsirara ya kai mata runguma, bai tsaya wata wata ba ya kai bakinsa kan breast ɗinta. Shigo direba yana maƙale yana kallon su sannan ya saita kyamara ɗinsa ganin sun shiga bedroom ya yi saurin rugawa ta bayan bedroom ɗin sai dai window a rufe yake. Dafe kansa yana jiyo nishin da Zara ke saukewa sama-sama ya ji tana sumbatu. A ruɗe TJ ya amsa da wace ce babu 'yar da zan ji daɗin ta kamar ki. Haifi da kai wa fyaɗe mana. Zaro ido direba ya ja da baya nan da nan ya yi pausing recorder ya bar wajen cike da tsoro. Tafe suke a mota ita da Fi tana tausarta akan su je gidan su Abdul, shi ne ya fi dacewa da ita, shi ya cancanta ta aure sa ta yafe masa. Bilkisu ta karya akalan motar ta kiran Umma ya shigo wayarta da sauri ta ɗauka. Hello Umma na. Kina ina Bilkisu na? Kallon Fi Billy ta yi cikin inna inna ta ce muna hanya mun baro asibiti da Nafisa. To ki zo kin yi baƙo daga Abuja. Ki yi sauri yana falo.
Na baƙi. Duk Umma ta kashe wayar, faɗuwar gaban Bilkisu ya tsananta. Fi ta dube ta, ya dai ƙawata, mu je mu ga Abdul ɗin ko? Zai ji daɗi kuma zai warke ciwon da ke damunsa. Mu je gida, Umma na ta ce na yi baƙo daga Abuja in yi sauri. To baƙo kuma? Bili ta ce eh. Hon ta yi, mai gadi ya rugo da gudu ya buɗe musu gate. Barka da zuwa ranki ya daɗe. Abdul na hangenta ta ɗaga wa mai gadi hannu. Ita ma ta cikin glass take kallon sa. Suka shige, mai gadi ya mai da gate ya rufe. Ajiyar zuciya Abdul ya dubi agogon hannunsa, kusan ƙarfe 2 na rana. Yunwa yake ji. Suna shiga falon Umma na zaune, Sha'awa na taya ta wankin ƙafa. A gajiye Bili ta ƙarasa ta jefar da jakarta kan kujera. Fi ma ta nemi waje ta zauna. Umma ina yini, barka da rana. Da ‘yar fara'a Umma ta amsa, barkanki dai ranki ya daɗe. Nafisa, wato tun ranar da kika tafi ban sake ganin ki ba sai yau ko? Umma ba haka ba ne wallahi. Ta yi magana tana dariya. Kallon Bilkisu Umma ta yi, daga ina kuke haka a rana faran-faran kamar an koro ki, musamman ke auta? Umma ta yi magana tana taɓa kafaɗar Bilkisu da ke zaune jikin hannun kujera. Umma na asibiti muka je. Gashi na yi sa'a yau akwai mutane ba laifi. Sannan an ɗebi jini na za a yi min test, an ce in koma sati mai zuwa. To masha Allah, ku tashi a je a ci abinci, idan kuma a nan za ku ci to duk ɗaya. Amma ke Bilkisu tashi, kina da baƙi a wancan falon dan can na sa aka kai shi. Yatsuna fuska Bilkisu ta yi kamar ba za ta ce wani abu ba. Can ta ce, Umma ni kam wa gare ni daga Abuja. Ki tashi ki je mana sai ki gani. Jingine yake da kujera ya ajiye hularsa akan hannun kujera, hannunsa riƙe da waya. Assalamu alaikum, ta ce cikin siririyar muryarta. Gyara zama ya yi ajiye wayarsa gefe sannan ya ɗago fuskarsa ya ɗora idanuwansa akan kyakkyawar fuskarta. Lulu eyes ɗinta ya sa ya ji numfashinsa na barazanar ɗaukewa. Farare tas da pink lips ɗinta da ya sha lip gloss. Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyi, barka da zuwa sarauniyar kyawawan mata da duk duniya. Lallai kin ci suna Bilkisu mai gadon zinari domin kin dace da sarauta. Murmushi ta yi da jin kalamansa tamkar almara. Ban dace da sarauta ba saboda mu ɗin ba jinin sarauta ba ne. Sunana Tahir, ni mutumin Kano ne. Iyayena duka haifaffun Kano ne amma muna zama a Abuja. Dalilin aiki da ya kai mahaifina can muka koma, ni kaɗai ne yaron mahaifina. Sai ƙanwata Aira da take 100 level a Nile University. Shiru yana kallon ta bayan ya gama gabatar da kansa. Da ƙyar ta jinjina kai, sai a lokacin ta sauke manyan idonsa akan kyakkyawar fuskarsa. Na sekon 20, lallai Tahir kyakkyawa ne ajin farko, sai dai kuma ya mata kama da wanda ta taɓa sani a wani waje, tamkar ta san fuskar. Ni kam tamkar na taɓa sanin ka. Murmushi ya yi haɗe da jinjina kai. Kin san ni mana domin na taɓa ganin ki da wata ƙawarki lokacin bikin abokina Kamal. Da sauri ta kalle sa gabanta na faɗuwa. Wato abokin Kamal ne. Me haka playing ɗinta suke sanyi ko me? Na yi wa Kamal magana, na yi masa text ko reply bai min ba. Akan ina so ya shige min gaba. Shine na yi tattaki na zo da kaina in gwada sa'ata. Ko Allah zai sa ni ne mai rabon. Kin san an ce mace allura ce cikin ruwa, mai rabo ke ɗauka. Sai a lokacin ta sauke ajiyar zuciya ta ji wani sanyi a ranta. Allah ya kawo lokacin da za ta gasa Kamal aya a hannu duk da ba ta so masa ramuwar gayya ba. Sai dai a kalaman Tahir ya nuna Kamal ya ƙi bin maganarsa ne saboda yana da kishi. Zaro wayarsa ya yi a aljihu, nan da nan ya yi dialing lambar ummansa. Bugu ɗaya ta ɗauka ya sa speaker. Umma barka da rana. Barka dai Tahir. Ɗan Umma, yanzu nake tunanin fatan ka sauka lafiya ko? An kuma dace. Kallon Bili ya ga ta yi murmushi ta sunkuyar da kai domin kwarjini ya yi mata. Umma to gani nan dai amma ina tare da ita yanzun haka. Ba ni ita mu gaisa, in ji muryar tawa. In ji muryar ‘yar tawa. Da sauri ya taso ya ƙaraso gaban Bilkisu ya durƙusa kan gwiwarsa. Ya miƙa mata wayar. Kunya ce ta lulluɓe ta, da ƙyar ta kara wayar a kunne ta yi sallama. Ta gaida Umma cike da ladabi. Ciki zumuɗi Aira ma ta ce a bata ta amsa. A bata su gaisa. Haka dai suka yi sallama ya wuce. Tafe yake hannunsa riƙe da waya, ɗayan hannun yana driving. Trying number Kamal yake yi tun ɗazun a kashe. Sai kawai ya yanke shawarar zuwa gidan kawai. Ajiye wayar yayi ya ƙara volume ɗin rediyo yana bin waƙar a hankali. A ƙofar gidan yayi fakin domin no need ya shiga da motar tunda fitowa zai yi. Ita kuwa Zara sanye take da jallabiya ta ɗora mayafi suka fito daga ɗaki ita da TJ. Shi kuwa sai fara'a yake yayi wata miƙa yana lashe baki yana biye da ita har ƙofar falo. Yanzu sai yaushe mai Zara? Na ji daɗin kasancewa da ke fa sosai. Na yi missing ɗinki musamman abin wasana. Hararsa ta yi tana masa wani irin kallo. Menene abin wasan naka? Ya kai hannunsa kan breast ɗinta.
Yanzun sai in ɗau caji, dole mu koma ofis. Wata 'yar iskar dariya ya sheƙe da ita. A nan za ki bar ni? Ai kamata yayi ki raka ni har gate. Kada a ga na fito ni kaɗai, kuma kin ce ni yayanki ne, sai a zargi wani abu. Haka ne. Ta zura flat shoe ɗinta da ke ƙofar shiga falon. Mu je. Suka fito a tare ta raka shi har wajen kusa da gate. Kallon da direba da ke zaune a kan benci na Malam Dauda mai gadi, shi ya sa TJ da Zara suka sha jinin jikinsu. Kafe su yayi da wani irin kallo, haka nan ya sa TJ ya raɗa mata yana cije harshe. Ni fa guy ɗin can gani nake tamkar ya gane ni. Gaskiya ina zargin kallon da yake min. Ki min izini mu sheƙa sa kawai. A'a, barni da shi kawai. Na san ta inda zan ɓullo masa tsaf, zan sa a yi waje da shi. Ta yi murmushi. TJ na fita Tahir ya shigo gate ɗin suka haɗu da Zara. A'a amarya, ba kya laifi. Ina ta kiran wayar mijinki a kashe, na shigo gari na ce bari in duba ƙila yana gida kin ɓoye sa. Ya yi mata wani irin kallo. Kawar da kai ta yi cike da kunya da yaƙi. Kai kam ka fiye tsokana. To tun safe ya bar gidan nan baya nan. Za ta yi magana Kamal ya turo ƙofar gidan, hannunsa riƙe da kansa, idonsa sun yi jajir, fuskarsa ta kumbura cikin tashin hankali. Zara ta ce gashi ma ya dawo. Hubbu daga ina? Kamar kun haɗa hanya yanzu abokinka ya shigo. Ɗago rinannun idanuwansa ya yi ya ɗora wa Tahir. A'a friend, barka da zuwa, yaushe a garin? Mu ƙarasa ciki mana. A nan za mu gaisa kamar ana gudu. Sannan amaryarka ta yi mana shari'a duk da kai ɗin sirikina ne yanzu. Kawar da kai Kamal ya yi ya basar da maganar, ya riƙo hannun Tahir suka yi sashen su. Suna zaune a falo Zara ta ijiye musu lemo mai sanyi da kulolin abinci ta shiga ciki. Jim kaɗan ta fito da plate ta ɗora a center table ɗin da serving spoons. Nazarin yanayin na Kamal Tahir ya yi, ya dai na ganka a haka abokina, me yake damun ka? Me zai dame ka kana tare da sabuwar amarya? Labarai kuwa tun da soyayyar ƙanwarka ta sa na zo Kaduna babu shiri ina ta neman wayarka in sanar maka ka fara shigar da ni ba kai picking ba. Wani abu ne ya zo ya tokare wuyan Kamal. Ka ce wani abu ne ya zo ya tokare wuyan Kamal. Ya ce ai ta fidda miji. Gyaɗa masa kai yayi yana kallon sa ido cikin ido. Ta tsaida mijin aure, ta ɓoye maka ne bata faɗa maka ba. Zufa ce ta karyo Tahir a goshinsa, ya dire cokalin shinkafar da ta yi take ya ji ya ƙoshi. Kallonsa Kamal ya yi, ka ci abincin mana. A'a, ba zan iya ba Kamal, wallahi ba zan iya haɗiyar komai ba a yanzu da na ji wannan labarin. Ina son yarinyar nan, ina mata so na tsakani da Allah. Sanadiyyar ta yasa bana kallon kowace mace a matsayin mace. Kusan minti 30 suna a haka, sannan Tahir ya ce zan je masauki na. Cike da basarwa Kamal ya ce babu laifi. Ya miƙe tsaye ya yi gaba. Tahir yana biye da shi cike da mamaki. Fi kina ganin wannan da ya zo anya yana sona kuwa? Ni fa tsoron maza nake yi, sannan abokin Kamal ne, kuma da gaske sona yake yi. Har ummansa ya bani da ƙanwarsa muka gaisa. Ina jin tsoron ko tuggu suka haɗa min shi da Kamal. Shiru Fi ta yi sannan ta ce tabɗijan, gaskiya ƙawata ki yi tunani mai kyau da daddaren nan. Tafe suke suna 'yar hirarsu. Bili ta rako Nafisa za ta tafi gida. Amma ƙawata kina ganin waye ya fi cancanta da ni a yanzu haka? Wallahi tallahi zuciyata na cikin ruɗani. Jiya kwana muka yi Abdul na yi min message ba. Na ga miss call ɗin wannan ɗan iskan Kamal. Yar dariya Fi ta yi, ƙawata ki zauna da Umma ku yi shawara, sannan ki yi addu'a ki istikara a kansu duka. Amma dai Abdul na bani tausayi. Sai dai Kamal fa bai dace ya ci banza ya tafi ba. Duk wanda zai aure ki sauran Kamal zai aura. Ajiyar zuciya Bili ta yi, ƙawata wallahi na tsani Kamal, na tsane sa. Zaune yake a falo yana jiran ta, jin alamun motsi ya sa ya ɗago kai da sauri ya zura ƙofar ido. Tsaye ta yi a jikin ƙofar ta haɗe hannuwa tana kallon sa. Ƙare masa kallo take yi yadda ya rame sosai, hancinsa ya ƙara tsawo. Kallonsa take yi, shi ma kallonta yake yi.